الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Salatan tu'arifuna biha iya. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kai mu wannan hutu na babbar sallah. Yau kuma gashi 19 ga watan 6 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 23 ga watan wato Muharram, wato Zulhijja, watan Zulhijja, watan babbar sallah, shekara ta 1446. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da duk abin da muke karantawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan karatu ya zama sakamakonmu shine samun ƙarfar soyayyar annabi, ba mu baiwa ta koyi da halayensa da ɗabi'o'insa da al'amuransa ga baki ɗaya. Allah ka sanya mana soyayya dukkan masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah ka kaskantar da kafirci. Allah ka ba mu mafita a cikin dukkan al'amuranmu baki ɗaya. Mahajjatanmu da suke ƙasa mai tsarki, Allah ka da mana da su gida lafiya. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dab da zan fito daga gida mun yi waya da khalifa, ya ce duka a gaida 'yan wannan makaranta. Yana gaishe mu, yana gaishe mu, yana mana addu'a a wannan Baitullahil Haram. To shi ma kamar yadda yake mana addu'a, mu ma muna addu'a Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. Allah ya kawo mana shi gida lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam da dukkanin mahajjatan mu baki ɗaya na kowace nahiya baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To a kusan karatukan namu yanzu an zo babi na uku, wanda kusan an shiga ma juzu'in ƙarshe, wanda daga shi sai hatama karatun a shifa gaba ɗaya. To shi wannan wato ɓangare wanda alƙali iya yake cewa kusan shine lubbin karatun a shafa. To yanzu ana magana ne a bisa waɗanda suke jefa maganganu, suke sakin harshensu a kan janibin annabi, wanda za su faɗi wasu kalmomi wanda wannan kalmomin Allah bai da su ba. Dalili kuwa saboda bai shirya shugaba don a gaya masa bakan magana ba. Ya halicce shi ne don girmama shi tun daga fadar Allah har izuwa ɗan adam na ƙarshe. Abinda Allah yake nufi kenan. Allah ne yake girmama shi, yake girmama shi, yake azzama shi, yake buwayantar da shi. Shehu yana cewa akramahul maula ajalla karamatu. In dai ban girma ne da wanda ɗan adam ya sani da wanda bai sani ba, duka Allah yau manzan Allah wa. Ya girmama shi, ya girmama shi, ya girmama shi. Da'irar nubuwa fa abu ne guda ɗaya, amma duk da ɗayan takar da'irar nubuwa, amma sai ka ji sai Allah in zai faɗi annabawa sai i faɗe su daban, sai kuma iwari annabi Muhammad ya kuma gaya masa wata martabar da su wa'annan annabawan ba su gano wannan mukamin ba. To shi sa ko kaka za a taɓa shi, to an hautsina alaƙa da take tsakanin bayi da Allah. Allah ya ce ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba wani annabi da na aiko, in ji Allah, ba wani annabi da na aiko Manzo wanda na aiko shi zuwa ga mutane, Allah ya ce sai dan idan ya faɗi cewa shi daga Allah yake, su mutanen nasa su bi shi, su bi shi. Ba shi kenan gama magana ba? Da'irar risala ba ta gami har shugaba ba? Amma Allah ya ce a'a, wannan magana ce akan su manzanni. Amma shi annabi kana duba ayar sai ka ji kuma ya dawo, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. La haula wala quwwata illa billah. Mutane ba sa gane sha'anin shugaba. Ya kamata mutane su fahimci ina lamarin annabi yake. Ubangiji fa yake cewa kowane annabi da na aiko, abin da yasa nake aiko shi dan a bi shi ne, mutanensa su dinga bin sa, in ya ce kaza su bi. Amma kai ga yadda zan faɗa a kanka, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul wajadullaha tawwabar rahim. Sa sha'anin shugaba ƙarfinsa ya isa mala, ƙarfinsa ya isa, duka Allah ne yake masa haka. Amma sai ka samu ɗan adam saboda taurin kansa, saboda girman kan ɗan adam, tare da cewa shi ba komai ba ne, sai abin da Allah ya girmama shi sai ya nemi ya ce wai ba haka za a yi ba, shi akwai iya abin da yake so a yi. To shi kuma Allah ba haka yake ba. Allah ba haka yake ba. To duka yanzu nan nahiyoyi ake ta maganganu kan wanda ijefa magana akan kaza. Yanzu kuma kaso da take ci kenan a zamaninmu. Allah kiyaye mu. To sai aka tsaya akan albabu salisu, babi na uku. Na'am.
الباب الثالث.
Wannan babi na uku kenan.
في حكم من سب الله تعالى وملائكته وأنبياءه وكتبه.
A cikin hukuncin wanda ya saki harshensa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wai mutum wai ce zai zagi Allah. To ta ya Allah zai zagu? Eh? Ba za ka iya zagin Allah ba. In mutum ya yi haka ya yi izgili ne kawai, ya yi ƙarya, sai hukuncin shari'a ya hau kansa. Amma Allah fa aka ce mala, Rabbul Izzati wal Jalal, sarkin iko, sarkin ƙarfi, wanda yake nuna wa ɗan adam yana cewa ku dinga duba aiki na mana ko ka gane ko ni waye. Mamlakar Ubangiji ta wasa ce malam. Yanzu wannan duniyar tamu fa malam, ka duba girman ta ka gani, ka duba girman duniya da matsayinta da abubuwan da Allah ya tattare a cikin wannan duniyar tamu. Duk wani kaiwa da komowa da ake a dai wannan filin ne kurum. A ce ai an gano yanzu za a je a fara rayuwa a wata duniya, duk ƙarya ce wannan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai da ganin shirin yadda ya halicci duniyar nan, ka san ba wani mai ƙarfi a dukkan duk ba wani mai ƙarfi sai shi. Yasa yake wa kansa kirari da cewa ka duba cewar idan aka kasa duniya gida huɗu, duniya fa a kasa ta gida 100 ga misali, wannan duniyar tamu a kasa ta gida 100, to kaso 71 duk ruwa ne. Ruwa fa. Inda yake tsandauri shine kaso 29. To kuma kaso 29 nan duk inda bil adama yake zama har yanzu bai cika taran ba. Sauran 20 ɗin filin Allah ne kur da ya gagari ɗan adam har a busa ƙaho ya iya cika 1/10 na wannan filin saboda ƙarfin ikonsa. Amma masana suka ce ita wannan duniyar tare da irin girmanta da girmanta da ƙasaitar da Allah ya zuba a cikinta ya mafi ƙarfin ɗan adam.
Yanzu ka duba ci gaban da ƙasashen Rasha suka samu. To amma ɓangaren Rasha, idan ka zo ɓangaren gabas a nan ɓangaren yamma, a nan ɗan adam yake samu ya ɗan rakuɓe yake rayuwa. Shi ɓangaren gabas ɗin kwata-kwata ɗan adam ma bai taɓa zuwa gurin ba, kuma ba halin da wani makhaluki zai iya zuwa gurin, domin kowace na'ura aka tura kan ta sauka a gurin ta daskare, ta lalace, ta daina amfani, saboda ƙarfin sanyin wani ɗan adam ba zai iya muƙawama da shi ba, sanyin da yake gurin. To duk da girman duniyar nan tamu, ita ɗaya ce a cikin rukunin wato majarrar da muke, majarrar da take ciki, ma'ana galaxy ɗin da take ciki, ɗaya ce a cikin guda biliyan 400. Biliyan 400. Ɗigo ɗaya ce a ciki. To sarkin da yi wannan aikin, me za ka iya ce masa? Za ka iya ma wani abu? Ba ka iya ba. Ba ka iya ba, ba ka iya komai ba. Banda ka rankwafa a gabansa ka bauta masa, babu abin da ya dace da kai. To saboda haka mutum ya jefa kalma ga Allah, ya jefa bakan magana ga Allah, to mutum ya yi ƙarya. To amma za a faɗi me hukuncin wanda ya faɗi bakan magana ga Allah. Wa mala'ikatahu, da mala'ikun Allah, mala'iku, su ma mala'iku halitta ce ta Allah. Sannan kuma da anbiya'u, annabawan Allah, annabawa.
وكتبه.
Da kuma littattafan Allah.
وآل النبي صلى الله عليه وسلم وأزواجه وصحبه.
Sannan kuma meye hukuncin wanda ya jefa magana ga alayen manzan Allah? Ba su ne ahalul baiti ba? Jikokin manzan Allah, ‘ya'yan ɗakin annabi, wanda Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti. Allah yana tafiyan muku da dauda. To alayen annabi kenan, su ne alu aliyin, alu aqilin, alu ja'farin, alu Abbas. Wannan duk ɗan gidan shugaba ne. Sai waɗanda suka fifice su, su ne ‘yan bargo, ‘yan cikin bargon nan, su ne mutane biyar: da Sayyida Fadimatu Zahra, da Sayyidina Alhassan, da Sayyidina Al-Husayn, da Sayyidina Ali, da Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne ahlul bait. Duk wanda yake taka doron ƙasa bai kai mukamin wayannan. Tun daga na yau har na jiya, tun daga zamanin Annabi Adamu har a busa ƙaho, babu kama waɗannan. Su ne alun nabi. To sai mutum ya jefa musu magana. Ba a jefa musu magana. Idan mutum ya jefa magana ga alayen annabi, har abada ba zai albarka ba. Zuri'ar gidansa ma ba za su yi albarka ba. Kuma ya dinga taɓewa kenan ko har a cikin jahannama. Ya dinga taɓewa kenan. Sai ya gamu da mugun wulakanci na azaba ta tsanani. Ba a taba su. Su masu girma ne. Wa azwajahu, da matan annabi, matansa, wanda Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ya ku matan annabi, ba irin sauran mata kuke ba. Dalili, saboda kuna haɗe da wanda ya fi kowa duk duniya, duniya da lahira. Mai gidanku ba irin kowa ba ne, to kuma ba irin kowa ba ne. Matan annabi masu ɗaukaka, masu matsayi, Allah ya yi zancen su a ƙur'ani, ya girmama su, sun zaɓi annabi. Kulli azwajika In kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Eh, ya shugaba, ka ga wa matanka su zo, kowace kai mata tambaya, ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya, dole kowace ai mata wannan tambayar. In ta zaɓi duniya, ka bata duniya ta tafi. In ta zaɓe ka, ta zauna, rayuwarka sai yadda muka ga dama haka muke tsara ta. Suka zaɓi manzan Allah, to shikenan sun samu alheri, sun zaɓi alheri ma. Tunda suka zaɓe shi, Allah ya ce to ni ma tunda sun zaɓe ka, to ni ma na zaɓe ku, da su za ka zauna. Yanzu ba za ka ƙaro wata mata ka ƙara musu ba, kuma ba za ka kuma saka kowa ba har a tashi duniya. Matanka ne ga suna. Wa sahabahu, da sahabban annabi wanda suka ba da rayuwarsu mutlaka. Kalmar nan da Allah yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To wanda suka je kan wa yusallimu taslima 100% to sai sahabbai. Shehi yayi mana wani majalisi yake cewa sallamawa dan adam bai ga ya ake yin ta ba sai akan sahabban annabi. Sun ba da rayuwarsu gaba ɗaya, ba sa waiwaye. Daga sanda suka yi imani da annabi, to sun ɗauki komai sun jingine shi, sun haƙura da rayuwa ma gaba ɗaya. Komai za su ina kan layin wannan hanyar da suke bi, ko za su rayu ko za su mutu. Masalolinsu dai suna da yawa, maganganunsu suna da yawa. Allah ƙara musu yadda, Allah ba mu albarkacinsu. Wa'annan su ne rijalu. Allah ya ce minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi. Sun gazgata abin da suka yi wa Allah alƙawarinsa. Sun yi wa Allah alƙawarin bin annabi, sannan kuma sun yi wa Allah alƙawarin sun ba da ransu. Shikenan Allah ta'ala ya girmama su, ya mutunta su, sun aiki mara iyaka a wadin da suka rayu a cikin Madinatun Rasul. Su fa wajen 100,000 da wani abu ne, amma yanzu a Madina ba su fi su 12,000 ba. Duk sun bazama a duniya, sun tafi kai saƙon annabi, sun tafi kai saƙon shugaba. Sahabbai masu girma ne. To kaji ta.
لا خلاف أن ساب الله تعالى من المسلمين كافر حلال الدم.
Babu kokonto cewa duk mutumin da ya jefa magana ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to kafiri ne shi, halalud dami, kuma jininsa ya halatta. Duk wanda ya zagi Allah, to jininsa ya halatta.
واختلف في استتابته.
Amma an yi saɓani, za a karɓi tubansa in ya ce ya tuba?
فقال ابن القاسم في المبسوط.
Ibn al-Qasim a cikin Mudawwana Mabsuda sai ya ce, da littafin ɗan Suhununu da Muhammadu ɗan Mawazu.
وفي كتاب ابن سحنون ومحمد ورواه ابن القاسم عن مالك
Sannan kuma Ibn al-Qasim ya rawaito maganar daga Imamu Maliku
في كتاب إسحاق بن يحيى.
a cikin littafin Ishaqa ɗan Yahaya.
من سب الله تعالى من المسلمين قتل ولن يستتب.
Duk wanda ya zagi Allah daga cikin musulmai, to a kashe shi, kar kuma a nemi tubansa, kar a ce wai ka tuba saboda yayi izgili.
إلا أن يكون افتراء على الله بارتداده إلى دين دان به وأظهره.
Sai dai idan zagin da yayi ta siga ce wacce yayi kagen ƙarya ga Allah, ta hanyar da iridda daga addinin musulunci ya koma wani addini daban ya kuma bayyana shi, to sai a nemi tubansa.
فيستتاب.
وإن لم يظهره لم يستتب.
In ko bai bayyana ba ma ba za a nemi tuban nasa ba.
وقال في المبسوطة مطرف وعبد الملك مثله.
Mudarrifu ya faɗa a cikin Mudawwana Mabsuda da Abdulmaliki sun faɗi misalin irin wannan.
وقال المخزومي.
Al-Makhzumi ya ce
ومحمد بن مسلمة
da Muhammadu dan Maslamata da ɗan Abi Hazimin
وابن أبي حازم لا يقتل المسلم بالسب حتى يستتاب.
In dai musulmi ne a tasu fatawar ya zagi Allah, to ba za a kashe shi ba, sai an nemi tubansa, an ce wa ka tuba daga abin da ka yi.
وكذلك اليهودي والنصراني.
Nasara da Yahudawa idan suka zagi Allah, to sai a nemi tubansu.
فإن تابوا قبل منهم.
Idan sun tuba sai a karɓa.
وإن لم يتوبوا قتلوا.
In ba su tuba ba sai a kashe su.
ولا بد من الاستتابة.
Dole amma sai an nemi tuban. Kaga an samu fatawa guda biyu kenan.
وذلك كله كالردة.
To wannan dukkaninsa kamar ridda ne ai.
وهو الذي حكاه القاضي بن نصر عن المذهب.
Shine abin da alƙali Ibn Nasirin ya faɗa dangane da mazhabar Imam Malik.
أبو محمد بن أبي زيد.
Sannan Abu Muhammad mai risala ɗan Abu Zaidin Alƙairawani ya ba da fatawa
فيما حكي عنه.
A cikin abin da aka hakaito daga gare shi.
في رجل لعن رجلا ولعن الله.
Ana faɗa tsakanin mutane guda biyu. To saboda haka shi ɗayan yana ana faɗan da shi sai ya la'anci wanda suke faɗan. Da ya la'anci wanda suke faɗan sai ya la'anci Ubangiji kuma. Uzu billahi. Sai aka kama shi.
فقال إنما أردت أن ألعن الشيطان فزل لساني.
Yace wallahi ba Allah na nufin tsinewa ba. Yace shedan na nufin la'anta. Sai harshe na ya zame.
فقال يقتل بظاهر كفره ولا يقبل عذره.
Na Abu Muhammad dan Abi Zaidan Alƙairawani sai ya ce kashe shi za a yi. Ba yadda za a karɓo uzurin wannan. Ka ce wai ka la'anci Ubangiji, wai ka ce harshenka ne ya zame ka la'anci shedan. Shedan za ka la'anta sai harshenka ya zame ka la'anci Ubangiji. Ta ina suka haɗu? Su haɗu ba.
وأما فيما بينه وبين الله تعالى فمعذور.
Amma abin da yake tsakaninsa da Allah, to can kuma Allah ya yarda shi kenan, ya yi ma afuwa shi kenan.
واختلف فقهاء قرطبة
Malaman fikihu na Ƙurɗuba su ma sun yi saɓani
في مسألة هارون بن حبيب أخي عبد الملك الفقيه.
A cikin mas'alar Harunu ɗan Abdi ɗan Habib, ɗan uwan Abdulmaliki Alfaqihu, wani babban malami ne. To akwai ɗan uwansa da ake ce da shi Haruna ibn Habib.
وكان ضيق الصدر.
To shi mai kuncin ƙirji ne, ka san mutane kala-kala ne. Wani yana da yalwar ƙirji, wani kuma ba shi da yalwar ƙirji. Wani kuncin zuciya ce da shi. Duk yadda za a yi ka ganar da shi gaskiya ba zai gane ba. Ko saɓani ɗan kaɗan kuka samu, to shi kenan saboda kuncin ƙirjinsa ba yadda za a yi ku iya samun salama ku daidaita. Da ka zo ka ce da Allah ka yi haƙuri wannan abin da muke, sai ya koma baya ce zai to ya zo ya kuma ban haƙuri don ya je ya kuma yi min asiri ya zo ya hallakar da ni. To haka sai ka rasa yadda za ka yi da shi. To zai yi kusadari kenan. Akwai kuma mutane masu yalwar ƙirji waɗanda su idan abu ya zo za su fahimci inda aka sa gaba, kuma suna da haƙuri. Ta nan ne sai da wujudi ya rinjayi duk halitta. Ce qad wasi annasa bastuhu wa khuluquhu. Wannan kadai annabi ne ke da wannan. Duk yawan mutanen duniya kana jin abin da aka faɗa kansa cewa da sakin fuskarsa da kyan ɗabi'arsa ya rinjayi ɗan adam gaba ɗaya. Wallahi duk duniya Allah bai taɓa halitta kamar wannan ba.
Komai walitakaka akwai ran da ɗan adam sai ya gallabe ka malam. Sai a rufe ƙofa ma ba na son ganin kowa. Ba zan iya mu'amala wani su wani sirrin jaye ni. To haka ne. Shi ko sayyidul wujudi ɗabi'arsa da sakin fuskarsa da kyautarsa tarin jayi kowa da kowa. Wannan sai shugaba mata. Sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan bai yi kusadar ne. Mai kuncin ƙirji ne.
كثير التبرم.
Mai yawan raki ne.
وكان قد شهد عليه بشهادات منها.
An yi masa shaida da shaidu iri-iri daban-daban. To daga cikin irin mugwayen zantukansa da aka samu shine
أنه قال عند استقلاله من مرض.
cewa ya faɗa lokacin da ya samu sauƙi, ya yi fama da rashin lafiya, ya kwanta, to kuma ya samu sauƙi, jikin ya yi kyau. To shine masu dubiya suka zo, ya jiki ana tambayarsa.
لقيت في مرضي هذا ما لو قتلت أبا بكر وعمر لم أستوجب هذا كله.
Ya jikin naka? Ce da sauƙi. Wani ka sha jiki wallahi. Ce kai, ciwon da na yi na lafiya ne? Ki wannan bala'in ciwon da aka samu ko sai da na Abubakar na yanka da Umaru ba iya abin da za a samu kenan ba? Wannan kaga ba hankali ana. Wai fushi yake da Allah fa kenan. Wai Allah yake jefa wa magana fa. Shi sa alƙali ya kawo maganar sa nan. Ai wannan ciwon ko zai na Abubakar na yanka iya bala'in da Allah zai samu ki. Kaji fa. To wannan bai daidai ba wannan. Kuma kakka ga mamakin wai shi wannan kasirar tabarrumi bai yi kasadar ɗin nan. A cikinsu muke tsamo-tsamo yanzu. Da yawa daga ‘yan uwanmu idan al'amura suka tunkaro na Ubangiji, wallahi sai ka ga ana jefa irin wannan maganganu. Sai dai wani nasa bai yi ɗimi sosai ba. Yanzu misali kaman mutum ya shigo gida saboda ba shi da ko sisi, sallama ma ba zai ba. In matarsa da ta ji an yi bal da kwano to ta san ya dawo. Sai ta sama wa kanta lafiya. To shi ma wannan kasirar tabarrumi ne. Wai fushi yake da Allah bai ba shi ko sisi ba. Idaki wannan kwanan ibugo ƙofa. Da yaro ya ɗan yi laifi imake shi saboda wai kuɗi ne baki da su. Wannan ma kasirar tabarrumi. To ire-iren waɗannan abubuwan suna nan tili. Wani ma ya ce, malam rashin nan ya ishe ni sallah ma na dakata tukunna. To kaga duk wannan kasirar tabarrumi ya bayyuku sadari. To duk irin waɗannan abubuwa ba kyau. Abinda za ka yi ka kusanci mutanen Allah waɗanda suke cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yubki. To ka je gun irin waɗannan zaka ga waɗanda suke cewa su a gurinsu in dai kaddara daga Allah take, to da mai zaki da mai ɗacin duk ɗaya ne, sun san daga Allah ne. Irin su Ibn Da'i yana cewa inna ma yu'limuka al-man'u li adami fahmika anillahi fi. Rashi yana sa ma zafi a zuciyarka, ciwo ina sa ma zafi, dalili saboda baka gane Allah a cikin ciwon ba. Da ka fahimci Allah a cikin ciwon, da ka fahimci Allah a cikin rashin, wallahi ba za ka ji zafi ba. To ka ji fa. To yasa kullun dan adam ake so ya haɗu da masu tarbiyya, ya haɗu da masu tarbiyya, mutanen Allah waɗanda suke da kyakkyawar zuciya, ilimin tazkiyatun nafsi, ka haɗu da irinsu. Wallahi in ba ka haɗu da irinsu ba, sai ka gama karance littattafai, ka zama gangaren ɗin malami, amma dai kana nan a ruwa. Munanan ɗabi'unka suna nan, sai ka gamu da rijalu tukunna, waɗanda kullum hasken annabi ya goge zuciyarsu. To shikenan kowane abu ya zo za su iya mu'amala da shi, za su iya mu'amala da shi.
To shine sai ya faɗi haka, yake ai da wannan abin yayi, ai bai ma cancanta ma a samar wannan ciwon ba, ko da wancan laifin yayi.
فأفتى إبراهيم بن حسين بن خالد بقتله.
To sai aka je wajen wani babban malami da ake kiransa Ibrahimu dan Hussein dan Khalidu, ya ba da fatawa ya ce shi wannan mutum a kama shi a kashe shi.
وأن مضمن قوله تجوير لله تعالى وتظلم منه.
Domin abin da wannan maganar tasa take kunsa shine yana dangana zalunci ga Allah, wai kamar Allah ya zalunce shi ne, shi ko Allah baya zalunci. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah baya zalunci, baya zalunci. Shi sa Shehu Ibrahim yake cewa law ya'lamul insanu man rahmanu yalqa shurura dhahikan insanu. Da mutum ya san me ake nufi da sarki ar-rahmanu, to idan wata musiba ta same shi wallahi sai yayi murmushi, sai ya gode wa Allah. Da ya san me fassara ar-rahmanu, ya san aikin ar-rahmanu kan bayinsa, to da idan wata jarrabawa ta zo da lale-lale zai karɓe ta. Abun ba ƙarami ba ne malam. Yasa kaji abin da sai aka faɗa na sayyidul wujudi, bai taba kai ƙara ba sagiran wala kabira.
الله أكبر.
Eh, je Umma Aimana tace sanda ake shayar da shi ba mu taba jin ya kai ƙara ba, bai taba kuka ba. Kukan ba a bashi abin sha ya sha ba, kukan yanzu baya jin daɗi, kukan zazzaɓi yake yi, ta ce bai taɓa yi ba. Sannan da ya zama gwarzo ba a taɓa jin ran da ya kai ƙara ba, saboda duk ya gane Allah a cikin wannan. Ba malam shugaba ba dama. Akan wannan ne fa aka ce ba a taɓa jin ya ce abinci ba daɗi ba, bai taɓa faɗa ba, ce abinci kaza ba daɗi, wannan an zuba gishiri da yawa. Ina malam, ba ni da kuɗi, jiya kwana ne kaina yana ciwo, ba taɓa ji ba. Na saboda babu kai ƙara. In ya zo guri zai zauna, ina tabarma, a ji a ɗauko tabarma, ba wannan, ba tabarma zai zaman sa haka, in kwanciyar sama ta zo ya kwanta haka.
الله.
Shugaba malam, Allah ƙara masa tsira da aminci. To shi kaga wannan ya jefa zalunci ga Allah.
والتعريض فيه كالتصريح.
Jirwaye da kamar wanka kuwa ai kamar faɗa ne a zahiri. Mutum ya jirwaye da kamar wanka, kaga wannan da ya faɗa ka ya ce ko sai na Abubakar ya kashe, ba za a bai cancanta ɗora masa ciwo kamar haka ba, ai kaga kama a jirwaye ne da kamar wanka, ina nufin wai an zalunce shi, Ubangiji ya zalunce shi. To Allah bai zalunce shi ba. To in aka yi haka kaman jirwaye, kaman a fili mutum ya faɗi haka. Eh, duk akwai irin waɗannan abubuwa, mutane su dinga kiyaye bakinsu. Eh, su dinga kiyayewa. Shi sa wanda duk kaga ya samu hasken annabi to ya kama harshensa, ya sanya harshensa, mu'amala zai da harshensa, ko malami ne ko ba malami ba ne, ko waye ma, to ya kula da harshensa.
وأفتى أخوه عبد الملك بن حبيب وإبراهيم بن حسين بن عاصم وسعيد بن سليمان القاضي بدره القتل عنه.
Shi ne wani ya ji ya kirawo mai fenti, da ya kirawo mai fentin nan zai ma fenti, shi kenan an zo da an shishirya komai da yadda za a yi da yadda za a yi. Ya hau ya soma fentin, ya rataya bokitin a jikin tsanin, ya kafa kusa, yana tsoma a jiki yana shafawa, sai kusar ta tsinke, fentin ya faɗo ya fashe tarwatse. Kenan ya sauko ya zo ya zauna, sai mai fentin wanda ake wa fentin ya zo, wani abin da ya faru kenan, ita ba kai kaje ka kira ni ba?
Ai ba kai ake nufi ba. An dai ka haɗa lamari da ni ba zai yadda abun nan ya yiwu ba. Ba tun yau na saba wannan shiga wannan musifa ba. Wai yanzu Allah yake gaya wa wancan maganganun. Ai kai kaje kai ne laifinka ne, amma fa ba kai ake nufi ba. Eh, ka je ka haɗa kai da ni, ni kwa dama ga aikin da aka saba mu. Wai da Allah yake. Kaga wannan kaga kaman ta'arizi ne, jarwaye ne da kaman wanka, amma shi ma daidai yake da wannan wanda ya faɗi wannan kalmar ne. Eh, shi ma kasirin tabarrumi ne. Ita sai ka yi haƙuri ka je ka samu waɗanda su ba a yi musu haka. Eh, amma ni kaga abin da dai muke ciki da shi kenan. Wannan bai san Allah ba kenan. San Allah ba. Da ya san Allah ba zai faɗi haka ba. Zai faɗi haka ba. Su waɗanda suka san Allah ladabi suke ma. Eh, rankwafawa ake a gabansa. Shehi an je mun je guru, aka zo aka gaya masa cewa ga fa wane yana gaishe ka kuma ai masa addu'a, ‘yan yatsunsa guda 10 duka kare ya kama su. To ɗaya ma ya kama ya ɗan adam yake ji. To sai ya ce guda 10 suka ce ai idan ya motsa ma gani ake ya mutu in ciwon ya motsa. Sai ya ce amma fa akwai liɗifi duk da haka. Akwai sauƙin Allah a cikin lamarinsa. To sai aka yi shiru. Sai ya ce to in ya ce in Allah ya ce duk jikin ya kama kuma fa. To da ya ban masa su a iya nan sai mu rankwafa gaban Allah. Mu nuna ƙasƙancinmu sai ya yi masa. Kaji bayan Allah haka suke. Amma Ubangiji malam fa'alul lima yuridu. Annabawa tsoronsa suke ji. Mala'iku tsoronsa suke ji. Shi sa manzo Allah ya fi kowa tsoron Allah. Ya fi kowa tsoron Allah. Sallallahu alaihi wasallam. An ce da sayyidina Abubakar ya dinga mamaki. Wace irin addu'a manzo Allah yake yi ne haka? Har rawaninsa ya faɗi. Cewa ba Allah ya maka alƙawarin ihda ɗai fataini ba? A nan gurin aka ce shugaba iyo sayyidina Abubakar wani irin bayani dai kansa sai da ya koma kan ya rankwafa a gaban Allah. In ƙwarai Abubakar baka san Allah ba. Ce sai ya sa da a gama da mu a nan ba wani abu da zai faru. Malam, kaji fa. Kai Allah abin tsoro ne malam. Allah abin tsoro ne. Allah ya kare mu. Allah kai mana ludufi. Isa bawa ake neman kullun ya dinga neman rankwafawa gaban Allah. Wani sai ya ce to ai shi ba sai yayi addu'a ba, to kai kuskure. Kai addu'a, kai rankwafa gaban Allah. Saboda shi Allah in sai na ji a faru yana faɗa. Ki Allah almutakabbiru ne, aljabbaru ne, alqahharu, siffofinsa na jin girma da ƙasaita. To a matsayinka na bawa sai fa ka gayyato shi. Ka zo ka taimake ni ya Allah. Sai ce to na taimaka maka. Amma ka yi shiru ba ruwansa, komai bautar ka yi sa ya ƙasa-ƙasa da kai yanzu. A ragargaza ka, a kacaccala mutum ba ruwansa. To me zai faru? Babu abin da zai faru. To haka ne. To mu je.
وأفتى أخوه عبد الملك بن حبيب وإبراهيم بن حسين بن عاصم وسعيد بن سليمان القاضي بطرح القتل عنه.
To da ɗan uwansa da ake kira Abdulmalik ibn Habib, kaga mahaifinsa ɗaya kenan, tunda shi wancan ɗin mai laifin Haruna ibn Habibin sunansa. To sai ɗan uwansa Abdulmalik ibn Habibin, shi ma babban malami ne, da Ibrahimu ɗan Husaini ibn Asimin, shi kuma wancan Ibrahimu bin Husaini bin Khalidin ne. To malaman kala biyu ne. To sai suka ba da fatawa da Sa'idu ibn Sulaiman alqadi, sai suka ce bidar hilqatal anhu, gaskiya ba za a kashe shi ba.
إلا أن القاضي رأى عليه التسكين في الحبس والشدة في الأدب.
Sai dai alƙali ya duba ya ga me za a yi mana nauyaya masa a cikin tsari Da kuma tsanani a cikin ladabi.
لاحتمال كلامه.
Dalilin da yasa suka ce ba za a kashe shi ba, saboda zancen nasa zai iya ɗaukan fuska biyu.
وصرفه إلى التشكي.
Da juyar da maganar izuwa cewa kai ƙara ce, wannan kurin raki ne kawai, ba wani abu ba ne.
فوجه من قال في ساب الله بالاستتابة أنه كفر وردة محضة.
Kaga fuskar wanda ya ce wanda ya dangana magana ga Allah a nemi tubansa cewa shi kafirci ne kuma ridda ne tsantsa.
لم يتعلق بها حق لغير الله.
Babu wani haƙƙi da ya rataye da ita a haƙƙin Ubangiji ga wani Ubangiji.
فأشبه قصد الكفر بغير سب الله.
Sai ya kamanta shi da kafirci ba da wata magana wacce take an jefa bakan magana ga Allah ba.
وإظهار الانتقال إلى دين آخر من الأديان المخالفة للإسلام.
Da kuma bayyana ciruwa daga wani addini zuwa wani addini daga sauran addinai waɗanda suka saba da musulunci.
ووجه ترك استتابته.
Fuskar da ba za a nemi tuban nasa ba kuwa,
أنه لما ظهر منه ذلك
cewa yayin da wannan abu ya bayyana gare shi
بعد إظهار الإسلام قبل
bayan ya bayyana musulunci gabanin nan, sai mu tuhume shi.
اتهمناه وظننا أن لسانه لم ينطق به إلا وهو معتقد له.
Sai mu zaci cewa harshen nasa bai furuci da wannan bakan magana ga Ubangiji ba, face sai dai cewa dama zuciyarsa ta yadda da haka ne.
لا يتساهل في هذا أحد.
Domin ba wanda zai tasahuli a cikin wannan.
فحكم له بحكم الزنديق ولم تقبل توبته.
Sai a yi masa hukunci da hukuncin zindiki, ba za a karɓi tuban nasa ba.
وإذا انتقل من دين إلى دين آخر.
Amma idan ya ciru daga wannan addini zuwa wani addini daban, ya jefa, ya bayyana jefa bakan magana ga Ubangiji da ma'anar cewa ya yi ridda,
وأظهر السب بمعنى الارتداد فهذا قد أعلم أنه خلع ربقة الإسلام من عنقه.
To wannan ya nuna cewa ya tuɓe igiyar musulunci daga wuyansa.
بخلاف الأول المستمسك به.
Sabanin na farko wanda shi yana cikin addini ne.
وحكم هذا حكم المرتد.
To hukuncin wannan shine hukuncin wanda ya ridda.
يستتاب على مشهور مذاهب أكثر العلماء.
Za a nemi tubansa a bisa mashahurin matafiyar mafi yawan malamai.
وهو مذهب مالك وأصحابه على ما بيناه قبل.
Kuma shine matafiyar Imamu Maliku da sahabban Imamu Maliku bisa abin da muka bayyana shi tun gabanin nan.
وذكرنا الخلاف في فصوله.
Muka ambaci kuma saɓani da aka yi a cikin fasalansa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما من أضاف إلى الله تعالى ما لا يليق به.
To yanzu kuma ga wani fasalin daban. Shi kuma ina magana akan wanda ya raba abin da bai dace ba zuwa ga Allah. Abu bai dace da Allah ba, ba a dangana wa Allah wannan. Shi kuma sai ya raba wa Allah wannan. Ya siffanta Allah da wannan. Shi kuma ba a yin haka.
ليس على طريق السب ولا الردة وقصد الكفر.
Ba ta hanyar zagi ba, ba ta hanyar ridda ba, ba ta nufin kafirci ba.
ولكن على طريق التاويل والاجتهاد.
Ya yi haka ne ta fuskar tawili, fassara kenan, da kuma ijtihadi.
والخطأ المفضي إلى الهوى
Da kuma kuskure wanda zai miƙa mutum zuwa son zuciya da kuma bid'a.
من تشبيه.
Na kamanta Allah da wani, ka kamanta Allah da wani, ba a kamanta Allah. Ya ce laisa kamislihi shay'un, ba abin da ya kama da Allah. Eh, duk sanda aka zo nan Shehu radiyallahu anhu sai ya ce duk sanda kwakwalwarka ta nisa ta nisa, ko kai hailala da yawa, ko kai salati da yawa, ka ji wani haske na gilmawa a zuciyarka, ka kai wata gaba kake jin yanzu ka kai wani ilimi, ka gano Yanzu ka gane me Allah. Shi ya ce to kana gano wannan abin to bawa ne. Shi wannan abin da ka gano. Shi Allah gaban wannan abin yake. Ce Allah gaban wannan yake. Wannan abin ba shine Allah ba. Eh, Allah ba a yi haɗa da shi. Magana Allah tana da zurfi malam. Kwarai. Mutum ya kamanta Allah da wani abu, to ba a yi.
أو نعت بجارحة.
Ko mutum ya siffanta Allah da wata gaba, ce yadullahi, ya ce hannun Ubangiji, a ina, ai hannu na ɗan adam an san yadda yake. To, duk irin waɗannan idan ka ji an fassara su, an faɗe su, to akwai yadda ake fassara su.
نعم.
Akwai yadda ake fassara su.
أو نفي صفة كمال.
Yanzu kaman domin magana ce idan Allah zai faɗe ta, ɗan zai yi da ɗan adam sai yi wa ɗan adam magana da yadda zai gane.
نعم.
Ko? Kaga ai, in an ce hannun Allah ai ikon Ubangiji ake nufi. Ce yadullahi ikon Ubangiji malam da ƙarfin Allah. Amma hannu irin wannan irin na ɗan adam ne, fararre wanda rayuwarsa muƙayyada ce. Eh, rayuwarsa muƙayyada ce. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati. Was samawati matwiyatun bi yaminihi. Mala. Wancan fa abin da aka faɗa na cewa ka duba girman ƙasar nan tamu, ka duba a cikin galaxy ɗin da take rayuwa gaba ɗaya a cikin rukunin duniyoyi guda biliyan 400 ne. Rukuni ɗaya kenan. To wani galaxy ɗin za ka samu sun fi biliyan 700 ma. Wani galaxy ɗin ya wuce haka. To in an haɗa wannan mujarrat ɗin da Allah yake da su sun fi adadin yawan halitta su kuma. To amma gaba ɗayansu Ubangiji ya ce duk a cikin ‘yan yatsuna suke ƙwaya biya kan. A wani hadisi, sahibu shari'at ya ce, shi ɗaya hannun ba komai ma a jikinsa. To duk waɗannan abubuwan kaji an faɗe su, to akwai yadda ake fassara su. Kar zuciyarka ta baka cewa wai hannu ne da Ubangiji irin wannan. Na, ko a yi maganar dariya, ko a yi maganar zuwa, ko a yi maganar tahayyuzi zuwa wani guri, ko a yi duk waɗannan abubuwa akwai yadda masana za su gaya ma. Za a ce da kai ga yadda ake nufi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi.
الله. فهذا مما اختلف السلف والخلف في تكفير قائله ومعتقده.
To kaga wannan yana daga abin da magabata da majinkirta suka yi saɓani a cikin kafirta wanda yake faɗar haka ko wanda yake ƙudurce haka.
واختلف قول مالك وأصحابه في ذلك.
To wannan an shigo kuma a nan gurin Alƙali Iyad a wannan fasalin aikin da zai shine zai ta magana ne akan ɗan ƙungiyoyi alfirak, ƙungiyoyi na addinin musulunci irin su mu'tazila, cewa za a ga Allah, suka ce to ta yaya? Ba yadda za a ga Allah, zai yiwu ba. Kaga sun kafurta. To yanzu ganin Ubangiji da ya za a ga Allah, su da yake sun to suka ce in an ce za a gan shi to sufa gani dai ga yadda take. Ko? Ƙa'ida sai da abin da zai haska ma wannan abu. To abin da zai haska ma wannan abin ka gan shi, ai kaga hasken yarin jayi abin ne. To sannan sai idan ka yi aiki, a ina zai gan shi? Dole sai ya kama jiha tukunna. Sai ya kama jiha guri. To in ya kama guri, to sannan sai idan ka ya hada da shi, sai ya shiga ciki ya kama shi, ce to wannan shine abin da zaka gani. Ce to haka za ga Allah? To kaga wannan sun sa al'adar tunani da sauransu a cikin ganin na Ubangiji.
Yi ko lamarin ba haka yake ba. Bisa lamarin Allah fa malam sai imani. Akwai inda za a je dama maganar ta fi ƙarfin tunaninka, ta fi ƙarfin ganewarka. Kamar yadda a duniya akwai ma'amalolin da in an yi su ya fi ƙarfin tunaninka da ganewarka, ya fi ƙarfin ka ce ka fahimci kaifiyar yadda aka yi wannan abu. To kaman haka ne a cikin ayyukan Ubangiji. Yanzu alal misali, gwamnatin ƙasa ta ce ai ta siyar da kadarorinta, ko ta ga wani babban kamfani na gwamnati, gwamnati ta siyar da shi. To kai a iliminka na siye, tun da kai talaka ne baka da komai, a yadda ake siyan abu shine ka je ka miƙa kuɗin a baka abin ka tafi da shi. To yanzu irin wannan ne irin wannan siyan, ka san ma ta wace siga za a yi siyan, ka sanya za a yi siyan ma, menene ma'anar siyan, aka ga ba za ka sani ba. Amma kuma dai ciniki aka ce da kai an yi. To ko al'amuran duniya akwai irin waɗannan abubuwa, akwai irin wannan abubuwa wanda kai dai sunan abun kawai ka ji, amma ya ake yin abun ba za ka gane ba, ba za ka sani ba. Wata mu'amala tsakanin ƙasa da ƙasa a ce an yi yarjejeniya da an ƙulla ƙawance a kan gwamnatin ƙasa za ta yi mata kaza, za ta yi mata kaza, kai ba za ka san ta ya za a yi abun ba ma. To haka ne. To balle aikin Allah wanda kuma ya gaya wa bayi cewa ya rinjaye su, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Akwai abin da Allah zai yi wanda ɗan